Kuma hatta kiran waya, a matsayin ki na ya mace, ki gane yanda namijinki zai ansa miki waya bayan aure, musamman an haihu, ba haka fa yake ansa miki waya kafin aure ba, ba haka yake zai ansa miki waya farkon aure ba. Idan kika ce sai kin auna abin, ya zama me ɗaya, an samu matsala. Kuma wallahi ba ki yake ba. Mafiya akasari mukan iya gane wa ya kira namiji. Idan aka kira namiji ka ga yana maganganu na soyayya a hankali, ko amarya yi, ko kuma yana neman me aure. Amma in dai an jima, an sa farko menene haka ne? Yawwa, saboda babban problem din shine wannan menene din ba wai cutarwa bane, ba rashin ƙauna bane, wallahi ya sani, kuma wani abu ne. Saboda a wannan lokacin ba kawai ku biyu bane matters, issues din yanzu ya zama mai compounding issues a gida yana da yawa. Wai wala Allah za a zo a ce wane ya karye, wane ya faɗi, wane an turo shi, wane an samu matsala kaza, ga gidan kaza, wuta ta ɗauke, waye ya ɗauke. Daga lokacin da kira, abin da yake fara zuwa zuciyarsa kenan. Duk da ban ce da ku laifi ba ne wai ki riƙa kiran mijinki akai akai a gaida shi, ina kwana, ina gajiya, ina fata an fahimta. Sai kuma ku gane ana zuwa wata gaba wanda shi kuma namiji, shi namiji in aka zo wannan gabar, gaskiya kake zaman masa ki takura shi da yawa, domin in ya fita waje shi kuma kokawa yake ya za a yi a rayu mai a gidan.